Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan sai ya ji ƙararrawar jirgi mai tada hankalin fasinja.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya sunanka?
Malam Shamsullahi Kabarudi.
Ai ne baban 'yar mota?
Yar mota? Waye yar mota?
Yaron da aka ce nan ne gidansu.
Ayu.
Yawwa, ai wannan sunan ai na yanka ne.
Eh.
Kai ne babansa? Matso mana, ya ina ma magana kana gayya dai?
A'a, ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri.
Na ma aiki wallahi.
A'a, dan girma Allah ka yi haƙuri. Wallahi yanzu ba muna da sauka. Sauka zan tafi wallahi.
An rage tsayi.
To. Na rage.
Ka san Bello Bello da rage tsayi mana.
To. To, na rage. Ku kuke da.
Ka san daga ganin kura za ta ci mutum?
Wallahi da ganin ka baka da imani. Wallahi na san yanzu.
Abin da ya sa na zo da kai na ban turo yaro na ba.
Eh.
Ibrahim ke sara.
Ka kyauta wallahi.
Ya fi ni jahilci.
Ka kyauta. Allah ma albarka yaro. Allah ma albarka.
Dan gyara mu ga amma ka ciya.
Wallahi an mun. Wallahi an mun so uku ana min gyara a kai. Wallahi yanzu ba haka da rauni. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu.
Kafin na yi zama da sako zan ƙara ma wata yanzu.
To, Dan Muhammadin Rasulullahi ka yale.
Ai mu da an ce Annabi Muhammad an gama.
Yawwa.
Ka san mu shine garkuwar mu, gatan mu. Darajarsa muke ci duniya da kiyama.
Gaskiya ne.
To in ka ce Annabi Muhammad ka ce Allah.
Ga fuskar kama da annuri.
A
Ga fuskar kanan da annuri. Allah sarki.
dole ka ganta ai.
Eh, a yaro dan gidan manya ne kai.
Haka ne.
Wallahi kai da ganin ka dan babban gida ne.
To taɓa ne yaron.
Yaron?
Yar mota.
Yaron Eh.
Na ce eh. Na ce to kai ana ce ma yar mota.
Eh.
Ka san jirgi baka a furi.
Eh.
To ni ne.
To gaskiya
Eh, na ce amma dole in zo gurin babansa.
Na'am.
Shine daidai ni in ma wonin.
Eh.
In kunne ya ji.
Jiki ya tsira.
Ka gane dai ko?
Eh, ya taba ka ne. Eh, na gani.
Ok, baka ma yadda ba kenan.
Wallahi na san bai da gaskiya.
Ya taɓa ba ma yadda
Ba shi da gaskiya ma gaba ɗayansa. Eh.
Ka faɗa masa.
To, na gode.
Baby tawa ce ni kaɗai.
Eh. Baby.
Eh.
Eh.
Idan kuma ya ƙi.
To.
Kaga. Ka gane?
Ban gane ba. Eh.
Ka ba gane ba?
Wallahi ban gane.
To bari in kwatanta.
A'a. Na fahimta ai. Na gane. Na gane.
Shi yasa na zo da kayan aiki kowanne.
Eh.
Da sai nuna maka.
Eh, kana yankan katako ne ko kafinta ne kai?
Eh.
Na ganka da zarto.
Na maza ne kafinta.
To, Allah ya saka da alkhairi. Yaro, na so kai min gyara.
Ka faɗa masa ba.
To.
Baby.
Eh, baby. Ban fahimta ba, baby ta.
Tawa ce. Ta bayan layi, yar gidan liman.
Eh.
Kaya na ci.
Kayan ka ce?
Eh.
To.
Kuma ya kiyaye.
To.
Idan bai kiyaye ba, na rantse da sarkin da yake busan numfashi har kai ba zan ƙyale ba. Allah sai na kaga.
Wallahi na ɗan yi fitsari nake ji wallahi.
Baka ji ba fitsari ba ke?
Wallahi fitsari nake. A'a, na fara yi wallahi dan farawa.
Ka san abin da yasa zan ƙyale ka?
Eh.
Saboda salatin da kake annan Muhammad.
Sallallahu.
Amma in ba haka ba, na rantse da Allah sai na kawo ƙarshen, in ba sai na jahilce ka ba. Ni za a bata rai.
Na gode. Na gode. Allah saka da alkhairi. Wallahi Allah saka da
Zo ka goye ni ka kai ni ƙofar gida.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Za ka tashi koyaya?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaro, inda yarinya ce, na fahimce ka, ba zai ƙara zuwa ba. Inda ni na haife shi, to wallahi ko ba ni na haife shi ba sai ya bar zuwa gurin.
Yanzu dai ai da kafata na zo nan.
Eh.
Na ce a goye ni a fitar da ni.
Ai tun da ka zo ka min bayani, ka kawo kuka inda za a share ma hawaye.
Goyon fa?
Goye, wallahi kugu na ciwon ki. Ka san mun wuri dawa. Wallahi Allah.
To ka ci arzikin manzon Allah.
Yau Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Allah.
Ni tashi ma za mu yi daga nan gidan wallahi. Eh wallahi, yanzu bayan ɗau jakarka a gaban ka ba in tashi.
Ni na faɗa ma.
Yawwa.
Kiyaye wallahi.
Eh.
Warawar.
Na shiga. Kenan. Habibu. Ka gani Habibu, maganar da nake gaya ma, wata ran sai ka jawo abin da za a kashe mu. Tun kana kankanin ka ka jawo abin da aka hallaka gyatumarka. Ka ƙi bannin ƙara aure, ka zo yanzu ka jawo abin da za a kashe ni. To ni ma yanzu Lagos ne wallahi.
Dadi, kwantar da hankalinka.
Eh? To.
Kwantar da hankalinka. Me ya faru?
To, ya me ya faru? Kana nan za a kashe ni gaba ɗaya, baka ma san me ya faru ba. Sai dai ka zo ka ga gawata kuma.
Ina garin nan za a zo a kashe ka har gida.
Ah, ga zahiri.
To ba zai yiwu ba. A tsari na ko a layin da nake ɗaukowa, duk wani mara kunya da yake cikin garin nan, in dai a nan ne.
To. Kai. Kai fa an gaya min cewa kai mage ma tsoronta kake. Ni kaɗai kake yi wa firgigi, ka hana na bacci, ka hana nin ƙara aure. Duk wanda kaga an ce zan aura, sai ka je ka firgita ta ta bagari.
Waye ya zo?
Ah, ka fi sani, haya kila. Shi ne ya zo har gidan nan yake neman kashe. Ka je ka
Yanzu haya kilan ne ya zo zai ɗaga wa mahaifina hankali.
Ah, to mutumin da ya kashe mutum bakwai da asuba kuma ba abin da ya faru, in ya cike da ni ma ba abin da zai faru.
To insha Allah yau dole ne mahaifin haya kila ya tunkuye ƙasa da shi da uwarsa. Za mu gani ko ni ko su, wa za a yi.
Kai, na fa san halinka. Ni kake yi wa burɗai nan da ka koma kai ma zago ne. Kai, kai, ni na gaya maka na yi Lagos.
Baba.
Wandan koma can rinka cajin batiri na.
Baba. Na rantse da sarkin da yake busan numfashi, idan ba sai na kai haya kila ƙasa ba, Allah ya tsina. Sannan sai na kai ubansa ƙasa. Dole ne yau sai na ci uwarsu dukkansu.
To abin da nake so da kai, ka jira in je Lagos. In ka ji na ma waya na shiga Aba ko ina can mai mari, sai ka aikata abin da kake shirin aikata. Amma ka ga ban yi nisa ba, tara motar da muke ciki ma ba abu ne mai wahala ba.
Kana ji na?
Eh.
Baba, billahi lazi da sarkin da yake busan numfashi, yau sai na jaya da mutane kamar guda 10 sai sun tunkuyi ƙasa.
Kai. Kai, na riga na san halinka, billahi lazi ba abin da za ka iya yi. In ma kashe ni yayi haka za a kashe ni, kai ta buge, kai ta surutu uwa gaske.
Nan gidan Kaban maganar kawai a
Kamar gaske. Kai me fa, wallahi wallahi wucewa zai yaron nan, sai ka gan shi ta hayaniya, uwa namijin gaske. Wallahi haka aka ce Ladidi mai tuwon zamani, haka ta make shi dai mai muciya, awansa 4 bai tahi ba, amma ka ji dai iska ya zo. Eh dai.
Kai kutumar durin uwa. Ni za a laka.
Kutumar durin wannan kai ya sa. To dakata, dakata ka ci. Dama abin da ka je kai a gidanmu na ji, kuma ka ɗauki albashi ko? To kai ba za ka iya zuwa ka ɗauki albashin ni da kai ba, sai ka je gun dattijo na tukunna za ka ɗaga mai hankali. To ka saurara ka ci ni, ka kuma buɗe kunnuwanka. Na fi ƙarfinka, na wuce ajinka. Ina da ina ka je ka ɗauki aiki? Ina da ina ka je ka ja da fasinjoji? Ina da ina ka je ka ya da maza? Ni da ni aka yi ɗaukin ɗauki ba daɗi.
Yar mota.
Kai ka sani, ina jin ka.
Yar mota. In za ka yi bula ba ni za ka yi wa ba, ka san ni arne ne, ka san ba Yahude ne ni.
Ina jin ka.
Ni kake tambaya ma ina da ina na je? To ka tambaya a Enugu a ƙasan gada, ka je Port Harcourt gidan S Fulani ka tambaya, ka zo Ahoda ka tambaya, ka je gidan Siraja Wantanshan ka tambaya, kai ka zo Bini ka tambaya. Kai ni a Tambisa ma ɗan kutumar du. Kai yar mota. Allah yar in ba yar mota in ba Allah yar in ba Allah zan kawo ƙarshen mu'amalan mu da kai. Wadadin naka bai ja ma kunne ba ko yar mota, ka kiyaye.
To bari in gaya maka wani abu tunda na gane inda ka dosa.
Sa.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Wato dai yanzu so kake a yi tawari. A da can baya an yi, yanzu za a ƙara yin sa.
Amana ta fa ka ci fa, dan kwikwiyo na ka ɗauka fa.
To shi kenan.
Kuma ka je gurin Jamila yarinyar lamma, wai ni za ka je ka kakara, wai ka faɗa mata, wai ka ɗora ta a keken bera domin ka sallace ta, kuma ka faɗa mata wai ni cewa gaja ne.
Ok, dama maganar da ka zo duk akan wannan yarinyar ne.
To ai dole in yana dole in ji ba daɗi, kai ka sani.
Shi kenan, zan jaya da yarinyar, zan sa ta tunkuyi ƙasa, sai mu gani da kuma wa za a kara.
Ba ni ta za ka sa ta tunkuyi ƙasa ba, ni za ka aika. Allah, Allah, Allah gai.
Bari in gaya maka wani abu. Allah ina gaya ma haya kila ku. To a yau ne ka taro match ɗin da babu yan ƙwallo. Zan nuna maka cewar da ni da kai za mu gani. Duk inda ake zuwa ka je, zan gani wannan state da state ka tsallaka ka saka maza suka ja ƙasa. Ni kuma da ni da kai.
Allah, 'yar mota, Allah na rantse da sarkin da yake busan numfashi, 'yar mota, in ban kawo ƙarshen alaƙanmu da kai ba, Allah ya ƙona ni, saboda ka ci amana ta akan 'yan bakan nan da aka kawo mun. Haka aka kawo mun mai tauraro, ka zagaye ka karɓa, in ba na kai kai Allah ta kai.
To ni kuma bari in gaya ma, kana ji na, abin da ya sa na ƙyale ka ko na ɗaga ma kafa yau ban kai ka ƙasa ko, saboda kawai ta farar ɗaya da abokin gaba ko bayi ba ne. To amma da ni da kai mu zuba, daga yau mun ɗora mun ƙulla.
Za mu haɗa a Yankari ai.
Yau nan ƙofar gidanku ne.
Za mu haɗa a Yankari. Na rantse da Allah, na rantse da sarkin da yake ba ya kawo ƙarshen mu'amalan mu da 'yar mota ba. A ba ta ba tsaye kai nan ma zan yi ɗan.